Hanyoyin da za ka gane cewa mace tana son ka. You understand? Ka san mata, mace in tana son ka sai dai ta nuna maka alamomi, amma ba za ta fito direct ta ce tana son ka ba. 99% na mata ba wanda za ta fito direct ta zo ta same ka ta ce tana son ka. You understand? Kuma ma ba al'adar mace bane. Kuma ba al'adar mace bane ya kamata ta ce tana son ka. Because su mata suna da aji kuma suna da kunya. You understand? Kai ne ya kamata ka ce kana son ta. Idan ta ce tana son ka, kai ma ba za ka yarda da ita ba, because za ka yi tunanin cewa ka same ta da sauƙi. Duk abun da kuma ka same shi da sauƙi, ba ka kallon abun da daraja ko abun yana da mutunci. Yanda ta gaya maka cewa tana son ka, kana tunanin cewa za ta iya gaya wa wani ma tana son shi. Duk lokacin da ka ganta da wani, za ka yi tunanin cewa ta ce tana son shi. Amma in ka same ta da wahala, ta ja maka aji, za ka fi mutunta shi. Scarcity create values. Duk abun da ya zama kaɗan ya fi daraja. You understand? Duk abun da yake da aji, abun yana da daraja. Duk abun da aka samu da sauƙi, abun ba a ɗaukan shi da daraja. Haka abun yake. To waƴansu alamomi ne mace za ta nuna maka cewa ka gane cewa tana son ka? Alamomi suna da yawa, amma na farko shine idan ka ga mace tana tambayan ka cewa kana da budurwa, tana yawan tambayan ka ina budurwanka ne. You understand? Ko kuma in kuna wani magana da ita, kar budurwanka ta zo ta min duka fa. You understand? Tana son ka, amma fa ta rasa inda za ta gaya maka, ko kuma tana nuna maka sign, alamomin cewa inda hali kana so na ka yi magana. Amma ba za ta fito fili ta gaya maka ba, saboda su mata suna da kunya. Kunya kuma kunya abu mai kyau ne. Of course ya kamata a ce mace tana da kunya. Duk macen da bata da kunya, kai ma ba za ka ji daɗin zama da ita ba. Because kunya imani ne, part of imani ne. Ya kamata ka san wannan, very important. Kamar yadda na gaya maka, in ka ga mace tana yawan tambayan kana da budurwa, alama ne tana da budurwa. Mace tana yawan dariya idan kuna magana da ita, tana yawan abun da ba dariya ba, in kana ba da labari tana yawan son ta yi dariya ko ta yi murmushi. Tana son magana da kai all the times. Hankalinta ya fi kwanciya idan tana magana da kai. Hankalinta ya fi kwanciya idan tana magana da kai. You understand? Ta fi jin daɗi idan tana magana da kai. You understand? Duk lokacin da ta ganka da wata budurwa kuna zance, ranta yana ɓaci, kishinta na tashi. Tana yawan tada kishinta idan ta ganka da wata kuna zance. Za ka ga ta daina maka magana, ranta ya ɓaci. Alaman tana son ka ne. Duk wanda yake son ka zai yi kishinka. You understand? Budurwa ne kana da shi, mata ne kana da shi, kaga cewa ba ta kishinka, to alaman cewa ko ba ta damu da kai ba. She don't give a fuck, because kishi yana da asali a gun mace. Tun daga matan Manzon Allah ne. So kishi abu mai kyau ne. Kishi tana son ka ne. So duk lokacin da ka ga cewa mace tana kishinka, you understand? Duk lokacin da ka ga mace, kamar yadda na gaya maka, tana bada lokacinta, tana so ta yi magana da kai. You understand? Tana yawan baka lokaci. Tana yawan so ka yi magana da ita. Tana yawan jin daɗin maganarka. You understand? Tana yawan commenting akan wani abunka, especially ko a social media in ka wani abu tana saurin commenting. Akwai wanda za ta yi commenting ba son ka take ba, akwai kuma wanda za ta yi commenting cewa tana son ka ne. Kuma ya kamata ka ringa bambanta tsakanin mace da take mutunta ka da mace da take son ka. Wannan wani magana ne ma daban. Idan mace tana mutunta ka, ba son ka take ba, tana mutunta ka ne. Maybe ta ɗauke ka aboki, tana mutunta ka, tana daraja ka. You understand? Idan ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka canja mutunci ne ya koma soyayya. You understand? Wannan kuma wani abu daban ne. Dole akwai wasu abubuwan da za ka daina yi saboda ta ringa kallon ka a matsayin masoyi. Dole sai ta koma tana mutunta ka. Ya kamata ka san wannan, very important. Wannan wani abu ne daban. Ina da littafi yanda za ka fahimci mace, yanda za ka canja soyayyanka daga mutunci zuwa soyayya. Daga mutunci zuwa soyayya. Ina da wannan littafin. Yanda za ka canja soyayyanka daga mutunci zuwa soyayya. Ina da wannan littafin in sha Allah. Akwai wasu abubuwan ne da za ka daina yin shi saboda ta ringa kallon ka a matsayin masoya. So wayannan, wato abun da maza ba su gane ba shine ita mace tana da wani abu ƙwaya ɗaya. Idan tana son ka, za ta ringa nuna maka wannan alamomi. In tana nuna maka alamomi, ta ga cewa kai ba ka ganewa, baka da fahimta, baka da saurin fahimta. Akwai lokacin da kuma soyayyan zai fita daga zuciyarta, kuma za ta ji kuma ba ta son ka. Saboda me? Kai ba mutum mai fahimta ba ne. Duk wani alama Da take nuna maka cewa tana son ka yanzu ta nuna maka, amma kai ka gagara ganewa. Daga nan kuma za ta janye soyayyarta, za ta ji kuma yanzu ba ta son ka. Ko da yanzu ka tuntuɓe ta da maganar soyayya, sai ta ji kuma ai akwai lokacin da ta baka chance cewa tana son ka, amma kai gaba ɗaya ka gagara ganewa. You understand? Allah sa mu dace.